Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa salliman taslima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد. Ya ‘yan uwa, muna muku barka da yau kuma barka da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka, wato Shehu Bango TV. Kamar yadda kuka sani ya ‘yan uwa, a ko da yaushe a wannan gida muna da tsarabobi da muke ta ƙoƙari muna fitowa da su domin taimaka ma ‘yan uwa. To insha Allahu a yau ma Allah ya bamu iko ga wani sirri nan mun fito da shi, wanda wannan sirri ne babba a gani a raina amma a aikata a sha mamaki. Wannan sirri da kuke gani ya ‘yan uwa, sirri ne na soyayya. Wannan sirri ne na soyayya. A kasantuwar yanda yanayin rayuwa take, mutane suna son sirrin soyayya. So amma abin da za su ba da na sadaka a yi masu aiki to sai ya gagara. To saboda haka nan domin samun sauƙi ba sai ka kira wani ba ka ɓata mashi lokaci ya ɓata ma lokaci ai ta sauraron abin da za a yi ba a samu ba. Shi ya sanya muka fito da wannan sirri. Wanda duk ya samu wannan sirri in dai za ka iya aikata shi kuma ka saurari bayani tun daga farko zuwa ƙarshe kamar yadda muka yi bayani, to insha Allahu ba sai ka kira mu ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba. Matsalar da ke faruwa idan muka ba da sirri mutane ba su da tsayawa su ji ƙarshen bayani, sai mutum dai ya bugo yana tambaya akan abu. Insha Allahu in ka tsaya ka ji ƙarshen bayani to muna kai bayani har ƙarshe yanda za ka ji ka aikata shi ba tare da kana waswasan ko ka yi daidai ko ba daidai ba. Sirri dai ga shi rubuce kamar yadda kuka gan shi. Sirri ne na soyayya. Wanda duk yake son mace ba ta kula shi sosai, ko kuma wacce take son saurayi baya kula ta sosai, ko da matarka ce ba ta baka kulawa to ka aikata wannan sirri insha Allahu. Haka kuma ke kanki ko da mijinki ne baya baki kulawa to ki aikata wannan sirri. Kamar yadda kuka gani a cikin wannan hatimi a tsakiya gaba ɗaya ba a rubuta komai ba. To haka sirrin yake. Yanda ba a rubuta komai ba to nan ake sa suna. Sai ka sa sunan wanda kake so a ciki. Yadda ake aikata wannan sirri, za ka rubuta wannan sirri kamar yadda ka gan shi haka sau ɗaya. Za ka yi tsawon kwana 7 kana aikata shi, kana rubuta sau ɗaya kana sha, ka sa sunan wanda kake so a ciki ko ki sa sunan wanda kike so a ciki. Za ka samu wani icce kenan ko haki. Da ka je wajen masu ba da magunguna na itatuwa za ka same shi. Akwai wani icce na nan ana ce mai kafi malam. To sai ka samu sirrin shi wannan kafi malam ɗin. Sai ka samu garin shi, da shi za ka rinƙa balbaɗawa cikin rubutun a duk lokacin da ka rubuta kana sha, insha Allahu. A kullum za ka sha sau ɗaya kuma za ka sha har tsawon kwana 7 insha Allahu. To in dai ka aikata wannan sirri insha Allahu duk abin da kake so ko kike so, shin mace ce kike so, mace ce kake so, to insha Allahu Allah zai mallaka ma ita. Ke mace ke ce kike son namiji, to Allah zai mallaka maki shi.
Amma a sani wannan sirri da aka fito da shi ba a fito da shi ba ne don cuta, sai don taimako. Duk abin da mutum zai yi, ji tsoron Allah. Kar ka ga an baka sirri ka je kai ta jefa ma 'yan mata kala kala, kana musu abubuwa waɗanda ba su dace ba. Ko kuma ke ma ki ta jefa ma samari kala kala, ki ta yi musu abin da bai dace ba. Ƙarshe har abin ya koma gaba ko ƙiyayya. Wannan ba daidai ba ne ba. A yi domin Allah. Shi wannan sirri duk wanda ya tabbatar da zai yi shi, so ya tabbatar da domin Allah kake son mace ko ki tabbatar da domin Allah kike son namiji, shine baya son ki haka nan. To in sha Allahu in dai ka cika wannan sharuɗɗa, to ka ga ingancin wannan sirri. In kin cika wannan sharuɗɗa, to kin ga ingancin wannan sirri. Kada a manta wannan rubutu na gewaye da shi haka yake. La jarama annama tad'unani, haka za ka rubuta shi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, haka za ka rubuta shi. Wa laqaita alayka muhabbatin minni, haka za ka rubuta shi. Faman tabi'ani fa innahu minni, haka za ka rubuta shi. Haka yake kewaye da hatimin. Za ku ga wannan yayi sama, wannan yayi ƙasa, wannan ya kalli nan, wannan ya kalli nan. To haka sirrin yake, haka aka rubuta shi. Sannan a cikin hatimin kuma a lura sosai da abin da ke akwai ciki. Kada ka yi rubutu ba daidai ba kuma ka ce kana neman ƙarin bayani ko kuma ka ce ka yi ba ka dace ba. Don tabbas wannan sirri in ka yi shi yanda aka gwada maka shi a haka, to in sha Allahu sirri ya tashi. Saboda haka wanda ya samu ya taimaki ɗan uwanshi wanda ke cikin irin wannan matsala. Daga nan muke taƙaita wannan bayani. Sai kuma idan Allah ya kai mu wani lokacin mun fito da wani sirrin domin taimako. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah.